Data 10 gig kyauta, gwamnati tana palliative. In ka bi wannan link ɗin za ka samu kuɗi, coin ɗin ana kaza. Haka cyber crime suke yi, suke damfarar mutane ko suke bi suke samun kuɗi. Sai yau za mu yi magana akan cyber security awareness, yanda za ka gane abubuwan da yake janyowa a yi maka hacking da kuma information ɗinka da ya kamata ka kare waɗanda haka ba su samu domin su yi maka hacking. Okay, na farko shine zan fara da information security. Information security yana nufin duk wata hanya da za ka bi ka ba wa information ɗinka kariya, wanda ya kama da abin da ya haɗu da bankinka, abubuwanka da yake na account, in kuma kai ma'aikaci ne, to duk wani information da yake tattare da kamfani, to ka tabbatar ka taimaka ko ka ba da gudunmawa gurin ba wannan information ɗin kariya. So wannan shi muke kira da information security. So information security, wani information ɗin, me amfanin kare su? Amfanin kare su shine su zama safe, ya zama wanda ba shi da dama ko ba shi da alaƙa da wa'annan information ɗin, a ga cewar bai samu wannan information ɗin ba, ko bai yi amfani da wannan information ɗin ba, ya canja wani abu ba. To wannan shi muke kira da information security. In aka muka zo magana information, duk kamfani yana ɗauke da information na staff, information na harkar kuɗi, information ne wanda suke gudanar da abubuwansu, kuma duk waɗannan suna buƙatar sirri. Idan muka ɗauki karin kanka, kana da information na bankinka, kana da information na social media ka, kana da sauran information na abubuwanka na harkar karatu da sauransu. To duk waɗannan suna buƙatar kariya. To ta yaya za ka ba su kariya? Kuma sannan ta yaya za ka gane cewar idan sun samu matsala, kowane alamu za ka ga cewar kana da matsala a cikin waɗannan abubuwan? So wannan part 1 ne na wannan bidiyon. Ana bin mu a wannan channel ɗin, za a ci gaba da samun update akan wannan.